الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, a wannan a karatunmu na yau a wannan fili na addini da rayuwa, za mu karanta littafi na biyu na mai suna Asiratun Nabawiyya. Asiratun Nabawiyya littafi ne mai shafi kusan 602 na Dr. Muhammad Muhammad As-Sallabi, ɗaya daga cikin manyan malaman gwagwarmaya ta Ikhwanul Muslimuna, wanda kamar yadda ya rubuta cewa wulida fi madinati Benghazi Bilibya, an haife shi ne a garin Benghazi na wadda take cikin ƙasar Libya a shekara ta 1383, wadda ta yi daidai da 1963 miladiya, wanda yake kuma kamar yadda al'adar malaman musulunci, karatun sa ya yi karatun digirinsa na farko a jami'ar Madina. Bayan haka kuma ya yi digirinsa na biyu a jami'a ta Omdurman da take cikin Sudan. Hakanan kuma ya yi digirinsa na uku a cikin dai jami'ar Omdurman da take cikin ƙasar Sudan, wanda kuma ya karanci abin da ya shafi usuluddin, wato aƙida kenan. Kuma wannan kuma shine babban abin nan, za mu ga ya yi rubuce-rubuce masu yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama mu karanta su ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai ya yi rubuce-rubuce a fannoni daban-daban na rayuwar addinin musulunci ko ilimin addinin musulunci, wanda a gabanmu a halin yanzu akwai jerin littattafai da aka kawo wanda yawansu ya kai kimanin guda 78. Guda 78 su ne waɗanda suke gabanmu a nan tare da wannan littafi mai shafi 602. Don haka wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci saboda sira ce ta Annabi alaihi salatu wassalamu ya rubutu a kanta, kuma rubutu irin na zamani wanda 'yan zamani suke buƙatarsa. Don haka shi ma kai tsaye a shi Dr. Sallabi za mu tafi zuwa ga muƙaddimar da ya gabatar ma wannan littafi. Ice: Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu Faqad faza fawzan mubina. Ya rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da rida. Amma ba'd. Bayan wannan muqaddima da ya buɗe muqaddima da wannan wato a ayoyi, malam ya ce to bayan gabatarwa, inna dirasatal hadi nabawi laha ahammiyatuha li kulli muslimin. Wato karanta tarihin rayuwar manzon Allah, wanda shine sirarsa, wato aba ce mai matuƙar muhimmanci ga duk wani musulmi ya karanta sirar ma'aiki, shine tarihin rayuwar manzon Allah tun daga kan wato haihuwarsa, ko tun kafin ma haihuwarsa, daga kan iyayensa da wato ainihin asalin tsatson da ya fito ko silsilar nasabarsa. Ya ce fahiya tuhaqqiqu iddata ahdafin, wato rayuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam tana tabbatar da wa musulmi wasu manyan manufofi. Min ahammiha, daga cikin manya-manyan manufofi ko muhimmai, al-iqtida'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da kake karatun rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana baka dama, yana zaburar da zuciyarka zuwa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin daɗaɗa da kyawawan al'amura da za ka ci karo da su a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Allah ta'ala ya ce hakika muna da kyakkyawan abun koyi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwarsa abar koyi ce gaba ɗayanta. Malam ya ce min khilali ma'rifati shakhsiyatihi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi koyi da manzon Allah ne ta yadda ka ga yadda wato shakhsiyar wato manzon Allah take sallallahu alaihi wasallam, wato yadda a cikin abubuwansa na rayuwa ta ibada da rayuwarsa ta mu'amala da almajiransa da iyalansa da musulmi da ma wanda ba musulmi ba, to za ka ga kyawawan ababen koyi daga cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amalihi, da ayyukansa, wa aqwalihi, da maganganunsa, wa taqriratihi, da abubuwan da aka yi a gabansa ya tabbatar, bai yi inkari a kansu ba. Wa taksibul muslima mahabbata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta rayuwar manzon Allah zai ƙara ma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tunammiha, kuma tana ƙara ma wato soyayyarka da manzon Allah tana ƙaruwa, wato za ta yi ta ci gaba ne a lokacin da kake karanta tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tubarikuha, kuma rayuwar manzon Allah za ta sa ma albarka a rayuwa, saboda babu wani mai daraja da Allah ya halitta kamar sa. Wa ta'rifuhu bi hayati sahabatil kiram, kuma karanta sirar manzon Allah zai san ka san suwaye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka rayu da shi, dole su zama masu albarka saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allazina jahadu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi gwagwarmayar ɗaukaka wannan addinin tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Fatad'uhu tilka dirasati li mahabbatihim. Wannan karanta sirar manzon Allah da yanda ka ga su ne su yara, wato sun rayu da manzon Allah, wato sahabbansa, su ne almajiransa na farko, su ne kuma almajiransa na ƙarshe, saboda sun sha sun kwankwada daga kogin ilimi da tarbiyya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai sa maka ka ƙaunace su, saboda babu wanda ya yi arziki a rayuwar duniya kamar su, wanda ya zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma ya zauna da manzan Allah ba, ya abokantaci manzan Allah.
A duk inda yake faɗi tashi, in ba cikin gida ya shiga domin kwanciya a cikin gidansa ba, to suna tare da shi. To zai nuna maka cewa irin albarkar waɗannan bayin Allah, duk wanda kaga yana ƙin su, to yana ƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyashe mu. Wasairi ala nahjihim, zai sa maka ka bi tafarkin sahabbai, saboda shine tsantsar tafarkin manzon Allah, shine kuma tsantsar tafarkin Allah. Wattiba'i sabilihim, da bin hanyar da suka bi. Kama anna siratan nabawiyya tuwaddihu lil muslimi hayatar rasul sallallahu alaihi wasallam bi daqa'iqiha, kamar yadda karanta sirar manzon Allah za ta bayyana maka wato ainihin rayuwar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam da mafi zurfin iliman da suke cikinta, wa tafasiliha منذ wiladatihi wa hatta mautihi. Za ta bayyana maka wato a faɗaɗe ya rayuwar manzon Allah take tun daga haihuwarsa har zuwa komawarsa ga Allah. Mururan bi dufulatihi, biyowa ta kan ƙuruciyarsa, wa shababihi, da samartakarsa, wa da'awatihi, da gwagwarmayarsa ta da'awa, wa jihadihi, da gwagwarmayarsa da kafirai, wa sabarihi, da haƙurinsa, wa intisarihi, da nasarar da ya samu, ala aduhi, akan maƙiyinsa. Wa tuzhiru bi wuduhin, za kuma ta bayyana maka a fili, annahu kana zaujan, cewa annabi wato ainihin mai gida ne, wa aban, uba ne, wa ka'idan, jagora ne, shugaba ne, wa muhariban, kwamandan yaƙi ne, wa hakiman, shugaban duniya ne, wa siyasiyan, ƙwararre ne a cikin tafiyar da shugabanci, wa murabbiyan, mai reno ne, wa da'iyatan, mai kira ne zuwa ga Allah, wa zahidan, mai gudun duniya ne, wa qadiyan, kuma shine fiyayyen mai hukunci. Wa ala hadha fa kullu muslimin yajidu bughyatahu fiha. Akan wannan ne kowane musulmi zai samu buƙatarsa a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokaci, a nan za mu tsaya, za mu ɗora a karatunmu na mai sati mai zuwa insha Allah a cikin wannan littafi na Dr. Muhammad Muhammad Sallabi mai suna Asiratun Nabawiyya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon karanta sirar ma'aiki ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka karanta a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.